Soke Lulu. Salisu, na fuskanci kana da taurin kai na gasken gaske. Amma wannan taurin kan naka ba inda zai kai ka sai dai baka cikin azaba da ciwo. Ya kamata ka gaya mana me ake ciki.
Yaran da ake magana kai, ƙanina, ba zan iya cutar da shi ba. Wallahi ba abin da na sani ba abu ne. Ba kuma ƙarya nake gaya muku ba, gaskiya ta nake gaya muku.
Na ji wannan daga farko. Lulu, ran baku da shi kafin ku ji daga gare ni ko?
Shatu! Shatu! Ina Shatu take?
Gani, yaya.
Haba shi. Shin abin da na ji gaskiya ne?
Me ya faru?
Cewa kin sa an tsare Salisu, ki sa 'yan sanda su tsare Salisu. Ɗan da kika haifa a cikinki. Ki sa a kama shi akan laifin da ke da kanki kin san ba shi ya aikata ba.
Har ka tabbatar ba laifin shi ba ne yaya? To wai ma yaya menene ne ka shishige min? Dalili na menene? Ɗana ne fa. Ina ruwanka? Ko ɗanka ne na je na kulle? Ha? Na kulle shin?
To ina jin Shatu ba ki da hankali. Kwakwalwarki akwai ciwo a ciki, ya kamata ki ji likita ya auna ki a tabbatar da cewa kan nan naki lalle lalle an warkar da shi. In ban da haka, ban da rashin hankali, ya za a ce ɗan da kika haifa a cikin ki sa a tsare shi, sannan kuma ki dawo gida kin sa an tsare shi, shi kuma wancan bai da lafiya yana gadon asibiti, ba ki zauna kin kula da shi ba, kin dawo gida wanda yake ɗawainiya da shi kuma kin sa an tsare shi. Wannan wani irin rashin imani ne. To Shatu, wallahi tallahi da ina tausaya miki, ina tausaya miki saboda auren ki biyu marashin ta sun mutu, sannan Allah ya baki arzikin 'ya'ya biyu waɗanda yake su ne abin da kika mallaka jarinki a rayuwa, sannan kina ta ƙoƙarin sai kin raba tsakaninsu. Kin manta da cewa raba tsakaninsu to tona asirin kanki ne. Wannan kuma shine ya nuna min ke ba kya tausayawa kanki, wallahi ba kya tausayin kanki. Yau saboda haka shikenan, ni zan koma.
A ce ƙwaƙwa surukata ta je ta kawo 'yan sanda har cikin gidan nan aka kama Salisu mijina. Wai shi abu Salisu ne ya ɗauki kaninsa Ali ya kai gun ƙungiyar ɗan asiri. Shi yasa 'yan sanda suka ki bada belin shi. Na yi na yi na kasa, Amina, ban san abin da zan yi ba.
Hakuri ba zaki, ba abin da Ubangiji baya iya yi. Addu'a fa za mu yi. Kun ga bari ni zan tafi. Hakuri fa zaki, kada ki sa wani abu a zuciyarki. Addu'a zaki.
Ba kya bani tausayi ko kaɗan. Kin san saboda me? Duk abin da ake ciki, ke kika jawo ma kanki. Da wannan ƙawarki, wannan ƙawace?
Kin ga dai ta barki da kuka? Abun wai addu'a za ki ga addu'a. Ai yanzu za ki ga addu'a. Za ki ga amfanin shi. Kin gani kin ja ma kanki. Ita ta tafi ta barki.
Ki gaya min mana. Me ke damun ki? Ko ina da wani shawara da zan baki?
Amina, ba za ki gane ba. Wai ki duba duk wulaƙancin da na sha wurin koko uwan mijina akan a dawo da Ali daga ƙauye ya zo ya zauna da mu nan a birni. Ni kuma na lallaba Salisu har ya yadda Ali ya zo ya zauna da mu. Shi ne wai yanzu a waye gari shi Salisu mijin nawa ya ma fi son ƙanin nasa fiye da ni. Yanzu ma maganar da nake miki, gaba ɗaya business ɗin shi ya koma hannun ƙaninsa.
Gashi ke ba ɗa gare ki ba, balle jika. Yanzu in wani abu ya faru ba addu'a nake yi ba. Yanzu kin gan duk dukiyar nan fa Ali fa za ba da, ke za ki tashi a tutan babu.
Shi yasa na ce duk ƙoƙarin da zan yi, duk abin da zan iya yi, sai na zama sanadiyan Ali ya koma ƙauye. In ba haka ba Amina, sai in tashi a zero. Sai in tashi a tutan babu. To wannan bai isa ya sa hankali na ya tashi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ga wannan. Ya ce ki abin da ya ce za ki babbasa mishi ne a abincin shi. Duk abin da kika gaya mishi shi zai yi.
To ai ni Amina ban gaya miki wannan abin nake so ba. Ni ba wai ya bi umarni na ba ne, nawa kawai ya bar gidan.
Me ke damun ki? A duk abin da kika ce mishi shi ne zai yi. Har mijinki ma zai sani ma ya sane shi ma gaba ki ɗaya har ya bar gidan.
Allah, kina ganin zai bar gidan?
Sosai kuwa.
Zan gwada sa mishi abinci.
Sai dai ki gwada.
Zan iya in ƙara lissafo miki wasu abubuwan da kika yi da dama don rikita wannan gidan. Kin jefa wanda nake so, wanda nake ƙauna cikin bala'i. Ke ya kike so? Ya kike tunani nake ji a raina? Daɗi? A'a. Saboda mugunta. Ni ba zan zama sirrin lalacewar aurenki ba, amma ina son ki sani Allah ba a zalimin bawansa ba. Kuma wallahi sai ya saka miki. Ki koma, ki gaggauta neman gafara ga Ubangiji.
Yanzu kana nufin wannan magana da ka faɗa min gaskiya ne?
Gaskiya ne. Mahaifiyata ce ta sa aka kama ni.
Amma gaskiya mahaifiyar nan ta kafa yar akuya ce ba.
Kai, mahaifiyata za ka gaya haka? Bari in gaya ma wani abu ɗaya. Ko ya mahaifiyata take ba ruwanka da ita. Kar kuma ka sake faɗa irin wannan abu a kanta.
To amma mahaifiyar mutum ta kawo shi nan fa sai ka ce ma ba ita ta haifi mutum ba. Ha.
Wani da Salisu a ciki? Ni ne. To, taso za belinka.
A ce
Kullum kullum ana jin magana ku wallahi.
Mahaifiya ba. Kai in ni ne wallahi wallahi in ba cikin dare zan je in tabbar ta ba Allah ya tsine. Mahaifiya ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Zainab.
Waye ne?
Zainab. Zainab. Fatima.
Yaya.
Lafiya?
Yaya, wace ce wannan?
Matata ce, Zainab. Mu an mata Fatima. Kun gani ko? Ya samu lafiya, amma likita ya faɗa da ƙwaƙwalwarsa ta ɗan samu taɓuwa. Saboda haka ba zai iya gane duk wani abu da ya faru a baya ba. Kuma abin likita ya ce, da zai iya tuna abin da ya faru lokacin da rashin lafiya ta same shi, za a iya taimaka mai ta wannan hanyar a ga ko tunaninsa zai dawo.
Yanzu yaya, ya Ali ba zai iya gane ni ba.
Gashi nan ko kina gani ya kasa kiran sunan ku.
Wanda zuwa.
Asma'ullahi husna sunayen Ubangiji na sallallahu ala nabina mi salati ga annabina.
Yaya Ali, yanzu ba za ka iya gane komai ba, ba za ka iya ka tuna da abin da ya faru a baya ba.
Kamar yadda yaya ya muku bayani, ba abin da na sani yanzu a cikin ƙwaƙwalwata. Ma'ana na manta komai, ba na gane ba komai, haka nake. Fatima, ya naga kin ɓata ranki? Ko na miki wani abu ne da can baya da ya ɓata miki rai? To don Allah ki yi haƙuri mana. Kin ji?
Ba abin da ka yi min. Allah ya baka lafiya.
Salisu. A gaskiya mahaifiyarka ta wuce gona da iri akan abin da ta aikata. Wallahi Allah ta wuce gona da iri. Amma ina so ka gaya mana haƙiƙanin yadda al'amuran nan suke.
Wato kawu, kafin in fara gaya ma komai, zan fara da yi ma godiya saboda zuwa da kai karɓo na beli. Na gode, Allah saka da kai.
Ba komai.
Magana kuma abin da ya faru.
Kaga bayan iya bayanin da na maka, ba abin da na sani game da al'amarin nan. Ba.
Wallahi na yadda da kai. Na yadda da abin da ka gaya mana gaba ɗaya. Da Allah zai taimake mu, Ali ya iya tuna ainihin abin da ya faru gare shi, to wallahi da an warware wannan matsala.
Ni har na rasa ma me zan ci wallahi. Na rasa yadda zan yi da al'amarin.
Kar ka damu, akwai shawara.
Wasu shawara ke?
Yawwa. Wato abin da ya kamata shine a tara malamai su riƙa yi wa yaron nan saukar Alƙur'ani. Ka gane ko? Sannan bayan wannan a koya masa sunayen Ubangijin nan 101. Sunayen Allah 101 a koya masa ya riƙe su, ya haddace su, ya riƙa yin su da kansa. To da aka haɗa wannan, in Allah ya yarda, sai mun ga cewa al'amuran wannan yaron sun zo da sauƙi.
To ba
Sai an fita daga wannan matsalar. Su wannan shi ita ce shawara. Wani hanzari ba gudu ba. A maganar mahaifiyarka, ka ƙyale da ita. Ni na san yadda zan bi da al'amuranta. Na san ta yadda zan bi da al'amuran. Allah ya rufa asiri.
Asma'ullahi husna, sunayen Ubangiji na, sallallahu ala nabina, misalati ga annabina.
Yaya. Yaya. Na ganka da shi ne na fito na ce bari in zo in taya ka fira. Kana ta shan iska ko?
Fatima, zaman cikin gidan ne ya ishe ni. Sai na ga ya fi min daɗi in zo nan in zauna a waje.
Yayi.
Fatima, akwai wani mafarki da nake yawan yi. Sai ne mafarki wani ya zo ya buga mini wani abu a bayan kaina. To ban gane manufar wannan mafarki ba, kuma ina yawan yin shi.
A mafarkin naka, kana ganin wanda ya buga maka wannan abu a kai?
A duk sanda na yi ƙoƙarin sai na gane, sai in ji ina ƙara ciwo a cikin ƙwaƙwalwata. To don haka ma nake haƙuri da matsawa wajen tunanin. Fatima, wai don Allah kafin samu larurar nan, me tsakanina da ke?
Yaya,
Hmm?
me yasa kake min wannan tambayar?
Saboda a duk lokacin da kike tare da ni, sai in ji zuciyata tana bugawa. Wannan shi ne ya sa na tambaye ki.
Yaya Ali,
Hmm?
kaga idanuwanka sun manta wace ce ni, amma har yanzu zuciyarka bai manta da ni. Amma zan yi ƙoƙari har ka gane me tsakanina da kai.
Asma'ullahi husna, sunayen Ubangiji na, sallallahu ala nabina.
Salamu alaikum. Anti Zainab! Anti Zainab! Anti Zainab! Anti Zainab!
Sannu ko?
A'a, ina ga ba gidan ba ne.
A'a, ina kike nema ki?
A'a, ina ga ba nan ba.
A'a. Wane gida kike nema ki?
Gidan Anti Zainab ne ke nema.
Anti Zainab? Nan ne gidan Anti Zainab.
Suna ina?
Ko ke ce Fatima?
Ni ce.
Da na ji. A sunana Aliyu ne ai. Ni ne ƙanin mijin ita Anti Zainab.
Ok.
Eh, gaskiya. Yanzu ke da rage?
Eh.
Masha Allah. To, riƙe dai ga ruwa ma sha. Bismillah, sha ruwa.
Ruwa?
A to kuma ba a tafiye kike ba. Bismillah, bari a shiga da kayan ciki ko? Taho, taho ko. Sha ruwan mana. Ko da yake taho mun kin zauna ke.
Wallahi na fito.
Mai sanyi na.
Na'am.
Ya na ga ka shirya. Gashi kuma mun kusa mu gama haɗa abinci.
Sai dai kina son missing flight ɗina. Lokaci ne ya kusa, kin gani ya kamata in sauri in zo mu ci. Kin gane abin da so da ke? Abin da ke so ki gane shine zan yi tafiya kuma 3 weeks zan yi. Kin gane? Ki haƙuri zuwa ɗan wannan tsawon period ɗin da bana nan. Sannan kuma in Allah ya yarda, in dai har na je abin da na je a kansa ya tabbata, to insha Allah rayuwar mu ta canja.
Amma ai kai ma ka sani ne mai sanyi na. In ba ka a gidan nan wallahi duk ba na jin daɗi.
To ai in bana nan ai ga ƙanwarki na Fatima ga kuma Aliyu za su ɗebe miki kewa ko kuwa?
To ba wani abu. To in wani abun ya taso kuma ina neman kuɗi fa?
Yawwa, in kuɗin ki ya ƙare ko da ke dai na ajiye miki kuɗi enough. Amma in ya ƙare, Aliyu yana da abin da kuɗi a wajen sai ki tuntuɓe shi ko?
To shi kenan.
Eh. Kar kuma ki ce ki min complain na barki ke kaɗai tun daga Fatima na ƙanwarki ga kuma Aliyu.
Kuma ka san ban cika son kana bari na ni kaɗai ba.
To sai ki haƙuri za su ɗebe miki kewa. I need to be on my way. Time ya wuce ko?
Allah ya kiyaye.
Take care.
Allah kiyaye.
Yawa.
Anti, na gama wannan.
Akhirin zamani.
Anti, me ya faru?
Shi wannan Fatima. Me ke tsakaninki da yaron nan Ali? Kar ki mun ƙarya, ki gaya min me ke tsakaninki da shi?
Babu. Anti,
Akhirin zamani.
Ya kike min wannan abu? Na ce miki babu.
To bari in gaya miki Fati. In gaskiya kike gaya min, in ma ƙarya kike gaya min, daga yau har rana wata yau ba na son na ƙara ganin ki da Aliyu. Kina ji na? Hatta gaisuwa wannan na mutunci na haramta shi tsakaninki da shi. Kuma kin ga dokokin nan da na sa, ran da kika ƙetare ɗaya daga cikinsu, ke ma kin san yayin ne.
Asma'ullahi husna, sunayen Ubangiji na, sallallahu ala nabina, mi salati ga annabina.
Fatima. Haba Fatima. Fatima. Yanzu yau hatta kai ki gani ki juya za ki koma gida? Sai ka ce kin gawa baƙin kumurci? Haba Fatima. Bai kamata a ce yau har na zama haka a wajen ki ba.
Fatima.
Asma'ullahi husna, sunayen Ubangiji na, sallallahu ala nabina, mi salati ga annabina.
Fatima, me ya faru kike kuka? Fatima, haka kika gaya min da safe. Kika ce min ba komai bayan ni na ga kina fitar da hawayen nan.
Tunanin babana nake yi.
Ba haka ba ne Fatima. Fatima, ki taimaki rayuwata. A duk sanda na ga hawayen nan na fita a idonki, ina shiga wani yanayi. Ashe ba za ki taimaka wa rayuwata ki daina fitar da hawayen nan ba, Fatima? Fatima, idan Anti Zainab ba ta son alaƙata da ki, dan Allah, ni ina ga zan janye wannan alaƙar rabu da ki, ba wai dan ba na son ki ba ne. Zan bar ki ne dan ki samu kwanciyar hankali a gidan nan. Kina ganin hakan ba zai fi mana ba domin ki daina fitar da hawayen nan da yake samun wani abu a cikin zuciyata, Fatima?
Zan daina.
Fatima, kin mun alƙawari ba za ki ƙara fitar da hawayen nan ba?
Ta tafi, kar ta zo.
Tun da kin mun alƙawari.
Duk sanda ta yi ƙoƙari ta raba ni da kai, a lokacin ne zuciyata ya ƙara son ka. Na ji ba abin da nake so a rayuwata in ba da ka zama miji a gare ni.